Na farko dai, batun addu'a da kullum muke cewa a tashi a kama addu'a, a tashi a dage da addu'a. Akwai masu mugun nufi da yawa. Kuna dai ganin bidiyon da ya fito a cikin kwana biyun nan, wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka nuno wani madugu na wata jam'iyya, ɗan takara a matakin shugaban ƙasa na wata jam'iyya, ya yi closed door meeting da mutanensa. Ga hoto, faifayin bidiyo da sauti da murya, gashi nan yana bayani a mabiyansa cewa su sace akwati su gudu da ita, kada su bari a yi zaɓe na gaskiya da gaskiya. Shine saƙon da yake gaya musu, su ɗau akwati su gudu. Wannan abu ne da ba za a taɓa shiru ba. Yanzu irin wannan ne kake tsammanin zai zama shugaban ƙasa, ya yi amfani da damarsa wajen samar da zaɓe mai inganci? Ai kullum muna faɗa, dimokuraɗiyya tsari ne gurɓatacce. To a yadda wato a bayan gurɓacewar dimokuraɗiyyar, mu kuma a Najeriya an daɗa gurɓata ta. Dama tsarin gurɓatacce ne, to da ya zo nan kuma sai aka daɗa gurɓata shi. A halin da ake ciki mu a nan ƙasar, yana daga abin da zai sa zaman lafiya ya ɗore, yana daga abin da zai taimaka wa zaman lafiya da fahimtar juna da jituwa da juna, wanda wannan shine zai sa ƙasar ta ci gaba da ɗorewa da dunkulewa a matsayin ƙasa ɗaya, samar da shugabanni waɗanda za su taimaka wajen samar da zaɓuka mai inganci, samar da zaɓuka masu inganci. Amma in ya zama shugaba ya bayyana ƙarara, bai hau mulki ba, amma yana kira ga jama'arsa a yi maguɗi, mai wannan yake nunawa? Su dama tsarin ɗoki ɗora suka sani, tsarin ɗoki ɗora suka sani. To wayannan duk suna cikin hujjoji wanda duk Allah ya sa yake da fahimta, yake da ganewa, ya kamata ya gane cewa wallahi tallahi wa'annan mutanen da muke cewa jama'a su yi hankali da su, kamar yadda Asadu Sunna yake cewa mai tabaran Awolowo, wannan mutanen wallahi malam suka samu dama, Allah kaɗai san barnar da za su yi. Mutum bai hau bai na cewa a ɗauke akwati, a yi maguɗi, a yi cuwa-cuwa. To yaya kake tsammanin wa'annan in suka samu dama, wace irin kama karya kake tsammanin za su yi? Kuma wannan ɗoki ɗoran babu abin da yake wa zaman lafiya barazana kamar sa. Duk ƙasashen da aka yi kashe-kashe, aka zubar da jini, irin su Kenya, dukkanmu mun san abin da ya faru da wayanmu da hankalinmu. Ai kwanan nan abin ya faru. Abubuwan da suka faru a tarihi a irin su Algeria, abubuwan da suka faru a wurare da dama, abin da ya haifar da su fa irin wannan magudin ne. Ga wanda ya ci ƙarara, a murɗa, a juya, a yi amfani da wasu dabaru a abin nan ɗinsa. Wannan zai hassala ya harzuka mabiyansa a yi abubuwa marasa daɗi na zubar da jini da hasarar dukiyoyi. Sannan abu na biyu daga cikin abin da ya sa muke zaburar da jama'a su fito su yi zaɓe, kuma muke cewa su nesanci wannan mai tabaran ko mai kyarman, wallahi yana cikin dalilan shine abin da suka furta, kuma yanzu gashi nan kullum ƙara bayyana yake. Shi da bakinsa ya furta, bilisani maƙalihi wa mandiqihi, ya fito da bakinsa ya faɗi yana da ajanda ta yin Christian Christian ticket. Matarsa ta faɗi, kana so sai in nuna maka, ta fito ta faɗi tana albishir wa 'yan uwanta Kiristoci a matsayinta ta pasto cewa Christian Christian ticket yana nan tafe. Kar ku taɓa ɗauka an za a yi Christian Christian ticket cuwa-cuwa ce za a yi irin wadda aka yi a Muslim Muslim ticket. Muslim Muslim ticket ba komai a cikin illa cuwa-cuwa, kuma wannan ba zai tsinana wa musulunci komai ba. Amma an za a yi Christian Christian ticket, kar ka taɓa ɗauka haka ne. Wallahi ba haka ba, ba haka ba. Saboda haka wannan babbar barazana ce wanda muke roƙon Allah kada ya nuna mana haka a wannan ƙasa. Muna addu'a iya iyawarmu. Saboda haka Duk waɗannan dalilai ne da ya kamata su sa mutane su farka fa daga baccin da suke, wallahi su shiga taitayinsu. Kun ga yanzu da muke maganan nan, to yanzu ne damar mu, yanzu ne muke da dama. In aka matsa nan da 'yan watanni kaɗan, wannan damar babu, ta wuce. Ba ra'i yanzu watanni kaɗan da suka wuce ai ba ma wa'annan maganganun. Nan da 'yan watanni kaɗan kuma sun wuce, shikenan, ba su da wani amfani. Shi yasa lokacin abu a yi shi. Yanzu da muke zaburar da mutane, muke ankarar da su, yanzu ne ake da damar da kowa zai iya faɗakuwa, ya farka, ya yi abin da ya kamata. Idan fa aka matsa gaba fa, damar nan ta riga ta kuɓuce. Sannan na uku, akwai maganganun da Sheikh Asadus Sunnah ya yi, ina tsammanin shekaran jiya ne, shekaran jiya. Maganganu ne masu tasiri wanda kuma ya kamata kowane mai hankali ya tsaya ya kalle su da kyau, ya lura da su da idon basira. Maganganun kuwa su ne wa'annan mutanen dukkan wasu dalilai da hujjoji waɗanda ya kamata mai hankali ya yi la'akari da su wajen ya gane cewa tsakin da tsakuwa kuma garin da garari za a yi da na sani cikin sha'aninsu, shine kullum hujjoji. Ga wannan abin da na ambata, mutum ya fito tun ba a zaɓe shi ba yana nuna a yi magudin zaɓe, kuma Allah ya fitar da abin ya fallashe su. Ga bidiyon nan yana yawo. Sannan mutumin da yake da ajandar za a yi Christian Christian ticket, wa'annan duka dalilai ne, dalilai ne waɗanda suke nuna wayannan mutanen akwai haɗari a tattare da su. Sannan ga mai magana da yawunsa ya fito yana gaya wa duniya ba a yi wani ɗan adam, ba a yi wani ɗa da ya taimaki addinin Kiristanci a Legas kamar sa ba, ba a yi ba. Sannan yanzu sai ka duba ka ga yaransa na siyasa, ka ga su wane ne majority tsakanin wa'annan da waɗannan. Sannan shi mataimakin nasa da ake fakewa da shi, gashi nan shi ma hotonsa da bidiyo, wato hotonsa da sautinsa, bidiyonsa kenan, yana gaya wa duniya ya kashe over 8 billion, over 8 billion wajen jaddada gine-ginen coci wanda 'yan Boko Haram suka ƙona. Over 8 billion fa, miliyan sama da miliyan 8,000. Wallahi kamar yadda Malam Asadus Sunnah yake faɗi, wallahi haka ne. Da a ce wadda muka ce a marawa baya Alhaji Atiku Abubakar, da shi ne yake da irin wannan bunin a gindinsa, malam, da kaga abu a ƙasar nan. Wallahi tallahi, wallahi qat'an, akwai wa'anda he sun hau minbari ma sun kafirta shi. Amma yanzu suna kallon waɗannan aibubbukan sun yi gum da bakinsu, sun yi shiru. Kuma a hakan har wani ya fito yana alakanta cewa wannan abin nan dodoridan na wannan Muslim Muslim ticket ɗin wai musulunci ne. Ba za mu taɓa yin shiru akan wannan ba, wallahi ba za mu yi shiru ba. Dole mu zaburar da jama'a, dole mu faɗakar da jama'a, dole mu gaya wa mutane abin da ya kamata. Har wani a irin ture-turen da ake yi, wani ya turo min bidiyon Shekuna Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo cewa ai ga matsayar malam, wannan matsayar ai ya kamata wato duk wani mai da'awa ya zama a kanta yake. Malam yana cewa shi ba zai ce maka ka zaɓuwa na ba. Muku kaga mun ce a zaɓuwa ne. Shi ba zai ce maka ka zaɓuwa na ba, saboda shi kowa ya yi ijtihadi a karan kansa. Balil insanu ala nafsihi basira. Kowa ya ijtihadin sai zaɓi wanda yake gani zai iya zuwa ya amsa a gaban Allah, zai iya zuwa a titsiye shi a gaban Allah ya amsa tambaya. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Na farko dai, ita wannan maganar su masu rinto suke, sai suke nuna malam kwanan nan ya yi ta saboda san rai. Masu yaɗa maganganun mutane ne masu manufofi daban-daban, masu manufofi daban-daban. Na farko, ita maganar ba ta yau ba ce, ya yi ta tun 2019 ya yi wannan maganar.
Kuma ka kalli bidiyon, ka kalli mai jan bakin da yake gefensa, Gwani Abdulrahman ne marigayi. Ya yi ta a 2019, kuma wannan matsaya ce ta da yawa daga cikin malamai. Abinda ya sa kuma suka ɗauki wannan matsayar, za ka ga yana cewa idan ka biye ma 'yan siyasa za su kunyata ka a duniya, kuma ka je lahira a titsiye ka. Wato ya yi wannan maganan ne la'akari da abin da ya faru a 2015, inda idan mutane ya rufe aka dinga ɗalewa mimbari ana sakin baki, malamai suka dinga wuce iyaka. Kaga malami yana tada jijiyar wuya akan mimbari yana cewa ai Buhari ya ce zai daidaita naira da dala. Malami yana tada jijiyar wuya akan mimbari yana nuna ai taliya da shinkafa sai sun zama kamar abun banza. Yanzu a nan irin waɗannan da Allah ba su kunyata ba? Eh, a sun ji kunya. To aka yi ta super expectation, aka yi ta tsammanin da ya wuce iyaka, za a shiga New Nigeria, za a yi wata sabuwar, wato babu wani nau'in adalci da ba a zaci zai yi ba, babu wani nau'in sauƙi da ba a zaci za a samu ba. Sai i zama duk tsammanin da ake yi gaba ɗaya ya zama kalweweniya. Ko? Eh, ya zama kalweweniya, ruwan mayu, hangen dala ba shiga birni ba. To shi yasa da aka zo 2019 sai malam ya ta waɗannan maganganun. Ni nan in ka koma huɗubobi na, irin abin da na ta nanatawa kenan. Domin akwai wa'anda da aka zo 2019, saboda an cika musu aljihunsu da kuɗi, sai suke so a maimaita irin abin da aka yi a 2015, cewa ai next level za a shiga, ai menene, ai kaza ba kaza ba. In kuka manta, in ba ku manta ba, na yi ta maganganu cewa na yi huɗuba mai taken dimokuraɗiyya fa ba kilafa islamiyya ba ce. Saboda haka mutane su ba a hankali, su ba a hankali. Kuma Allah ya sani, ko a 2015 mu irin maganganun da muka yi maganganu ne na nuna lalle ilalla a zaɓi Muhammadu Buhari. Amma bayan wannan mu ba mu kawo wasu maganganu na za a samu sauƙi, za a yi mene, wallahi ni ban yi wannan ba. Ni dai kawai abin da nake cewa shine zaɓin mu, kuma shi muke cewa lalle ilalla a zaɓa, kuma duk wani wanda muka isa da shi ya zaɓe shi. Wannan shi da abin da muka yi ta yi. Amma bayan wannan sauran maganganu na nuna za a shiga wata rayuwa, za a yi wannan duk ba mu, muna dai kyautata zato, amma dai ni ba wanda ya ji wannan a bakina. To amma ko da suka yi ta yi, to shine a 2019 sai dakta ya yi waɗancan maganganu cewa kada fa mutum ya biye ma 'yan siyasa, zai iya jin kunya. Ka zo kai ta maganganu za a samu kaza, za a samu kaza, kuma abin bai tabbata ba. Shi a ƙarshe ma ya ɗauki matsayar ya shiru, amma ai shi ma wannan matsayar ba matsayarsa ba ne a 2015. Ku lura da wannan, ku lura da wannan. A 2015 ba wani malami da bai ce a yi Buhari ba, ko akwai shi? Yanzu a 2015, kai imagine, a 2015 wani malami ya ce shi ka je kawai ka yi ijtihadi, ka zaɓi wanda ka ga dama, jama'a za a fahimce shi? Ai akwai mimbarin da billahi lazi ya goka ma za a yi daga kan mimbarin, billahi lazi sai an yi wasan kura da kai. Ka je ka ce wai baka ba ku ga abin da ya faru da Shak Gumi ba? Dr. Gumi, abin da ai kun san shi a 2015 ana cikin wannan rikita rikitar ya fito ya ce duka 'yan takarar guda biyu ba su yi ba, baya goyon bayan a zaɓe su. Ai akwai wanda kalar tsinuwa ba irin wanda bai mar ba, kalar ashar. Ka shiga pejinsa, ai pejinsa tun lokacin yana nan, ka shiga pejin zaka ga abubuwan da aka yi ta faɗa a lokacin, zagi, tsinuwa, ashar, kaza ba kaza ba, abin da ba a gaya mai ba. Saboda me? Saboda shi a wannan lokacin ya ce bai da zaɓi. To ya kamata ku fahimci ra'ayi kuma yana iya canjawa. Yau kana kan wannan ra'ayin, arar ra'ayi yau wa turku gadan wa arar ra'ayi gadan wa turku ba da gadi. Da aka zo 2019 kuma yana goyon bayan Alhaji Atiku Abubakar. Ku gane yadda abin yake. Saboda kaga ra'ayinsa ya canja daga 2015 zuwa 2019. Sannan waɗanda suke magana, wanda suka san ba gaskiya suke faɗi ba, su shiru shi yafi. Wannan matsayar tamu Idan wani ya ce yana da ijtihadinsa, shi yana ganin ba da wani zaɓi, kowa ya je ya yi, shi ba zai ce ma ka zaɓi wani ba. Shi ma yana da nasa zaɓin, amma dai shi ba zai ce ma je ka zaɓi wani ba. Kai ka je kai nazari tsakaninka da Allah. To wannan wani ijtihadi ne, wani ijtihadi ne. Wanda ya fahimci haka, ba wanda zai ce a'a, dan me ya fahimci haka. Wanda kuma yake ganin zai nuna ma wani ya ce a zaɓi wani shi ya fi cancanta, shi ma ijtihadi ne. Akwai wasu mujtahidan da suke kan wannan ijtihadi, ina ji an fahimta. Amma babban abin lura shine kowa ya sa Allah, kowa ya sa Allah. Wallahi summa tallahi, wannan ra'ayin da muke faɗi shine tun daga baki har zuciya. Kuma na rantse da Allah, ni akan ra'ayina da nake faɗi, na shirya Allah ya tsaida ni ya mun hisabi. Duk abin da na san ba zan iya tsayawa a gaban Allah a mun hisabi a kansa ba, ina tsoron in je gaban Allah da wannan, wallahi ba zan taɓa faɗinsa ba. Wallahi ban faɗi wannan ra'ayin ba sai da na shirya, na yadda Allah ya mun tambaya a kansa. Shine ghayatu zalika mablagi min al-ilm. Wannan shine iya kololuwar abin da na fahimta. Kuma idan na ginu akan wannan ra'ayin saboda wata buƙata ta, Allah ya hana ni wannan buƙatar duniya da lahira. Ra'ayinmu ba irin na 'yan siyasa ba. Yanzu duk 'yan siyasar da suke bayan Tinubu, da za a yaye su ga allon kudura su hango ba shi ne zai ci zaɓe ba, za su tattaru gaba ɗaya su watse su dawo bayan Alhaji Atiku Abubakar. Ba haka ba ne? Galibin 'yan siyasar da suke bayan Alhaji Atiku, da za a yaye musu allon kudura su hango ba shi zai ci ba, za su runtuma da gudu su koma bayan Tinubu, galibinsu. To wannan ba shine ra'ayinmu ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da za a yaye mun allon kudura na hango shi zai ci shugaban ƙasa, shi Bola Ahmad Tinubu, wallahi ba zan bi shi ba. Zan ci gaba da kafewa akan wannan ra'ayin nawa, wallahi azim. 'Yan siyasa sun san ra'ayinmu da nasu ba iri ɗaya ba ne, amma saboda san zuciya da ƙarya sai su riƙa ƙoƙarin nuna cewa duk wanda ya yi magana ko malami ne, sai su daidaita shi da kawunansu, irin yadda su suna yi ne saboda personal interest ɗinsu, bukatunsu na kai da kai, sai su nuna ai kowa ma yana yi ne saboda bukatarsa ta kai da kai. Kuma wallahi sun san ƙarya suke. Ba na cewa duk malamin da yake magana akan siyasa haka yadda nake haka yake, ba na faɗin haka. Mun san akwai waɗanda ba su da bambanci da 'yan siyasa, ina za su fi samu, ina za su fi cika aljihunsu, a nan suke, shine a gabansu. To wannan kuma ba za su sa a yi wa malamai kuɗin goro su duka ba. Saboda haka ra'ayinmu wallahi ba irin nasu ba ne. Su ra'ayinsu dama asali ya ginu ne akan me za su samu. Kuma duk wanda ka gani a cikinsu yau yana nan, da nan ɓangaren za su jawo shi su mai wani tayi, zai ban nan ɗin ya dawo nan. Wallahi mu fa ba haka muke ba, wallahi ba haka muke ba. Ai akwai waɗanda sun latsa mu sun gani. Mu wannan ra'ayinmu ne, iya abin da muka fahimta shine daidai, abin da muke ganin al'ummar mu za ta fi fita shi muka yi, kuma shi muke yi, kuma shi za mu ci gaba da yau dan an yi zaɓe, Alhaji Atiku Abubakar ya faɗi bai ci zaɓe ba, wallahi ni Abdallah akan ra'ayina ban yi asara ba. Kuma in za a maimaita hakan sau 100, abin da na fahimce shi na gaskiya shi zai yi, abin da na fahimce shi na gaskiya shi zai yi. To saboda haka wannan kuma shine abin da su 'yan siyasa ba su san shi ba kuma su saba da shi ba. Su kawai me za ka samu, ina za ka fi cin riba, me zai fi fitar da kai, shi kake yi. Saboda haka duk wanda zai bayyana wani ra'ayi, idan kana ra'ayin kai kana ganin kar ma wato kowa ya je ijtihadinsa, maganar dai shine ya zama iya abin da ka fahimta ne tsakaninka da Allah. Idan kana da ra'ayin cewa ya kamata a nusar da mutane, a fahimtar da su, wanda kuma yanzu halin da ake ciki dole fa a fahimtar da mutane. Ƙasan nan fa an jahilta mutane, an ƙauyantar da su, ba su da seti, kowa zai iya yaudarar su. Wannan shine halin talakawan ƙasar nan, ba haka ba ne? Wace irin yaudara ce ba a musu? So suna buƙatar a faɗakar da su.